Bawan Allah ne da zai zo yana da mahaifiya ita kaɗai, mai yawan biyayya ne ga mahaifiyarsa, sannan ya samu cuta ta albaras. Albaras wato akan ce kuturta ko kuma cuta ta makero. Shi ma makero ko kora duk dai dangi ne na me? Na kuturta ko? Aka ce kuturu ya ga mai kora ko? Ce ta nan muka fara. Haka Hausa take ko? Haka zai samu irin wannan cuta a jikinsa, amma zai warke, sai kewayen da bai huce kwabo ba, shine dirham ko dinar, annabi ya faɗa cikin hadisi. Wani kewaye ne a jikinsa da ya rage. Annabi ya ce wannan in ya rantse ma Allah, Allah zai kuɓutar da shi. Annabi ya gaya wa sahabbai, duk wanda ya haɗu da shi a cikin ku ya tambaye shi ya roƙan masa gafara. Ina fata an gane, ya tambaye shi ya roƙan masa gafara. Kaga ba sahabi ba ne, amma dalilin da yasa biyayya ga mahaifiyarsa Allah ya bashi wannan me? Wannan matsayi. Ina fata an fahimce ni. To amma kaga wasu suna ɗauka, musamman su baye, sai a ɗauki wannan hadisin, ai gashi waliyai kenan, kaza da kaza kaza, wannan ba annabi ba ne, wace ce wace ce. To malam dai kana jin su sai ka zo nasiha sai ai kakkaba ko. To saboda haka a shi wannan bawan Allah ne, annabi ya ba da labarinsa. Sai na Umar lokacin halifancinsa, mutanen Yaman suna zuwa sai tambaye su, a cikin ku akwai Uwais? Sai ce babu. Ranar sai na Umar ya dace mutanen Yaman sun zo, sai shiga cikin su ya tambaye su, afikum Uwais? Aka ce eh, akwai Uwaisu gashi. Uwaisu sai ya daga hannu sai ce, kai ne Uwais? Uwaisu daga wuri kaza da wuri kaza yadda annabi ya faɗa. Ya ce eh, ni ne daga wuri kaza da kaza. Kana da mahaifiya? Ya ce ina da mahaifiya. Ka taɓa yin cuta ta albaras, ta makero ko? Ban son ce kuturta ɗin nan ba daɗi. Ta makero ko kora ka taɓa yi? Ya ce eh. Sai wuri mai kewayen kamar kwabo haka. Ya ce eh, shine. Ya ce to annabi ya gaya min gashi gashi abin da annabi ya faɗa game da kai, saboda haka ka roƙan min gafaran Allah. Shikenan wai sai ya ɗaga hannu tunda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma yadda annabi ya faɗa haka aka same shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗaga hannu ya masa addu'a ya huce. An ce wani lokaci sai na Umar ya sake tambayar Uwais, to Uwaisu aka ce a'a, ya shagala da wato kula da mahaifiyarsa, bai samu fitowa ba wannan lokaci. To annabi ya faɗi wannan Uwaisul Qarni. Bana mantawa cikin abokaina da muka yi makaranta da su akwai Uwaisul Qarni, shi ma yana ji da wannan suna. Ina fata an gane, ya riƙe wannan kissa sosai, saboda da an yi magana ce ai shine Uwaisul Qarni. Ina fata an gane, da haka ya riƙe wannan wato kissa.